Assalamu alaikum ɗan uwa mai albarka. Ya za ka ji kana da wata buƙata ko kana da wata hidima kuma ka rasa yadda za ka yi, kwatsam sai ka ji alert na wani mutum wanda kake bi bashi kawai ya turo ma kuɗi, ko kuma a yi maka sallama kana hitowa kawai a miƙa maka kuɗin da kake bi, ko a turo saƙo. Ya za ka ji kana cikin wata damuwa ko kana cikin wata buƙata da ka rasa hanyar da za ka bi ka ciyo bashi ko ka je ka yi ‘'yan murya ko maula a baka, kawai sai ka ji alert wani abokinka ko ɗan uwanka ko amininka ko maƙwabcinka ko wani wanda mu'amala ta taɓa tunawa ta taɓa haɗa ka da shi kawai ya tuna da kai ya turo ma waɗannan kuɗi. Ya za ka ji? To kai idan kai ne yanzu, wace irin lada ko kaɓaki kake ganin za ka samu idan kawai wani na bin ka bashi, ka mai alert ka tura mai bashi shi, ko kai sallama ka bashi, ko kuma ka tuna da wani aboki ko ɗan uwa ko maƙwabci ko wani wanda mu'amala ta taɓa haɗa ku da shi, kawai ka ce kai bari in tura ma wani kaza, kawai ka tura mai, kawai sai dai ji alert. Ya kake tsammanin wannan farin cikin da zaka sanya shi, wace irin garaɓasa ko lada ko tsari ko kariya Allah zai maka a sakamakon ka daɗaɗa ma ko ka faranta ran wani bawa daga cikin bayansa? Tabbas akwai maganganu da dama na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadithat wanda yake cewa arrahimuna yarhamuhumur Rahman irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama. Akwai irin su man yakun fi hajati akhihi yakun lahu fi hajatihi. Akwai irin su man yassara ala mu'siran. Akwai irin su inna Allaha fi auni al-abdi ma dama al-aunu fi auni akhihi, da sauransu da sauransu dai. To mu zama cikin masu taimakon ƴan uwanmu, mu zama cikin masu biyan bashi da zaran Allah ya ba mu abin biyan bashin nan. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora. Assalamu alaikum.